Assalamu alaikum masu sauraronmu, barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 8. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki na Fito, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Ɗan Malikin Kawo ta ɗaunoyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. In mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda Hajiya Babba ya yi gaba yana wani tala kafa tare da turo duwawu baya, wai shi a dan dole ga mace. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bariki ce cikin shiri, ta sa riga da wando sun kama ta, ta saki gashin kanta, fuskanta na ɗauke da gilas, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Dan ƙaramin akwatinta ta ɗauko ta fara ja domin zuwa airport. Tana fita ta hau taxi don a kai ta airport. Lokacin da ta shiga har an fara shiga, ita ma shiga ta yi. Sanda ta shiga ta hango Alhaji Madu, ta yi sauri ta zauna dan kar ya ganta, ta ce tsinanne da wani katon tumbinsa. Jirgi ɗagawa ya yi bayan an gama jawabi akan kowa ya kashe waya tare da faɗin ko da jirgi zai yi hatsari ga yanda za su yi. Daidai ƙarfe 2 a ƙasar Najeriya suka sauka, domin lokacinmu da nasu ba ɗaya ba ne. Bayan jirgi ya tsaya aka fara fita. Bariki ce a gaban Alhaji Madu, bai samu ya ganta ba. Ko da ta fita tazi ta hau, ta ce ya kai ta gareji. Tare da gareji aka kai ta, inda ta ɗau tashar mota gob don a kai ta Kaduna. Yarima Aliyu ne cikin shiri don zuwa gaida sarkinsa, wato Sarkin Katsina. Fita yayi inda fadawan shi suka bi shi direct inda sarki yake ya je. A ƙasa ya zauna ya gaida mai martaba. Sarki amsawa ya cikin sakin fuska, a kullum yana ƙara son Aliyu saboda tarbiyyan shi. Mai martaba yana ta ɗan jan Aliyu da surutu. Ya ɗauki lokaci mai tsawo inda ya yi sarki sallama tare da faɗin gobe zai koma, tafiyan safe zai yi, hala ba za su haɗu ba. Dan sarki ya ta sa mishi albarka. Direct ɗakin da aka sauke shi ya nufa, bai daɗe da shiga ba sai ga Gimbiya, wanda tun da abin da ya faru ta daina zuwa wajen shi, sai dai in ya fito za shi wajen mahaifinta su haɗu, kuma ta ga yadda yake ɗaure mata baya bata fuska yanzu. Zama ta ya kusa da shi tare da faɗin barka da safiya. Bai kula ta ba, ta ce Yarima, na zo in baka haƙuri akan abin da ya faru. Wallahi son ka yasa na yi hakan, sai bayan na yi kuma na yi da na sani, dan Allah ka yi haƙuri. Murmushi yayi tare da faɗin babu komai, ina son mutum wanda in yayi laifi ya ba da haƙuri. Murmushi ta yi tare da faɗin na gode sosai da ka haƙura. Ya ce ya kamata mu ɗan zaga, ta ce ya kamata mu ɗan zaga kaga ko ina ko. Bai Musa mata ba, ya ce oke, tashi mu je. Ganin haka yasa Gimbiya ta ji daɗi sosai. Fita suka yi suka fara zagaye gidan, fadawa na bin su a baya. Yarima Aliyu binta kawai yake, amma shi matsalan shi ta fi ƙarfin shi, dan bai da wani buri illa gobe ya gan shi a Kaduna, dan a goben yake son zuwa Maraban Jos, ko Allah zai sa ya ga yarinyar da yake nema. Ita kam Gimbiya idan tana kan Yarima, tana kallon shi tana murmushi cikin jin daɗi, ta rasa mai yasa take son Yarima Aliyu sosai. Ba ta kallon gabanta sai Yarima. Tuntuɓe ta ci za ta faɗi, ta yi ɗan ƙara da sauri Yarima Aliyu ya riƙo ta tare da ɗago ta. Ganin haka yasa ta wani ƙanƙame shi tana sauke ajiyar zuciya. Dan jan ta yayi daga cikin shi tare da faɗin ki dinga kallon gabanki. Kai ta ɗaga alaman to. Ya ce zan koma cikin ci gaba da shiri, gobe da safe zan koma. Yana faɗan haka yayi gaba. Bin shi ta yi har ɗakin shi ɗin, ta ce haba, ta ya zan bar Yarima da kanshi yayi aiki, wannan ba aikin kowa ba ne sai nawa. Bai ce mata komai ba, ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin ta fara zuba mishi kayan shi cikin akwati, tana yi tana kallon shi. Ta ce zan yi missing ɗinka sosai, ji nake kamar in bi ka. Ya rasa mai yasa kwata-kwata Gimbiya Zinatu ba ta kama bakinta, ta cika surutu. Ido ya limshe domin jin haushin maganar ta yake, sai dai wani lokacin takan ɗan bashi tausayi. Jin bai bata amsa ba yasa ta ce ka yi haƙuri, na cika ka da surutu ko? Ido ya buɗe tare da faɗin a'a, kawai ina buƙatar hutu ne. Shiru ta yi kafin ta ce oke, na ma gama haɗa maka kayan, sai da safe. Har za ta fita ya kira sunanta, waigowa ta yi tare da faɗin na'am. Ya ce zo ki zauna mu yi magana. Zama ta yi kusa da shi yana takaicin irin halinta, domin ya ga kwata-kwata ba ta kunyan son zama gab da shi. Ya ce Zinatu, ina son ki sani, in ƙara faɗa miki, wannan auren ba da son raina ba ne, amma na yi accepted ɗin shi, lokaci kaɗan za ki zama matata in Allah ya yarda.
But akwai abubuwan da kike yi wanda ya dace in faɗa miki. Ni Yarima Aliyu, daga ranar da aka ɗaura mana aure zaki fara saka hijab, zaki daina sa duk wannan kayan masu fitar miki da tsiraici kina ketawa cikin maza. Ko da bana son auren, dole in kare mutuncin iyalina da kaina. Gimbiya Zinat ta ce, insha Allah zan daina daga yanzu in dai hakan zai faranta maka. Kai ya ɗaga alaman ya ji daɗin magananta, ya ce, za ki iya tafiya, gobe tafiyan safe zan yi, ba lalle mu haɗu ba. Ta ce, dan Allah Yarima, kar ka tafi sai mun yi sallama dan Allah. Ya ce, oke, in za ki iya tashi sabin lokacin zan wuce. Ta ce, insha Allah, tare da fita. Ko da ta fita dariya ta saki da tare da faɗin, mu je zuwa, da haka zan mallake zuciyarka, sai dai irin kayan da nake sawa bana tunanin zan daina, amma zan gwada in na mallaki zuciyarka sai yanda na yi da kai. Ranar kwanciya ta cikin nishaɗi domin Yarima ya yi dogon magana da ita. Ta gefen Yarima kam ya ji daɗin yadda Gimbiya Zinatu ba ta da girman kai, sai dai ba ta da kama bakinta, amma a hankali zai seta ta. Habib ne da Hajiya Babba sai a ƙofar gida suna tattaunawa. Hajiya Babba ya hango Bariki tana fitowa daga mota, da sauri ya nufe ta tare da faɗin, ikon Allah. Ya na ganki a gob, ina jib ɗin? Ta ce, Hajiya ta, dan Allah ki bar ni, a gajiye nake. Hajiya Babba taɓa baki tare da faɗin, ai dole ki gaji tunda kin tafi daga ke sai shi, cin safe daban, na rana daban, na maraice ma daban. Habib shi ma ƙarasowa yana faɗin, a oyoyo oyoyo, tauraruwar gidan ta dawo. Yana magana ne yana bankar ƙirji. Bariki shiru ta yi, bata ce musu komai ba. Habib ya ce, yau na ga sabon iskanci, ke Bariki, ana magana kin yi shiru sai ka ce wani ne ya danne ki. Hajiya Babba ta ce, ga neman hanya yar uwa. Bariki ta ce, In kuna son jin matsala ta mu je, amma ba a nan ba. Min da suka fara yi suna rankwada har ɗakin ta. Zama ta yi akan katifar ta, su kuma suka zauna akan kafet. Hajiya Babba ya ce, wai Bariki, da wani sabon iskanci kika dawo? Ana magana kina wani tamke fuska kaman bakin hadari. Filo ta jefa ma Hajiya Babba tare da faɗin, ai duk kai ka ja min ka haɗa ni da ɗan iskan mutum. Hajiya Babba ya fara salati tare da faɗin, na shiga uku, an fasa aure na. Wa kike nufi? Ta ce, mai ayabar yara mana. Habib ya ce, o ni Habiba, kar ku lalata ni. Bariki ta wurga mai harara. Hajiya Babba ta ya ce, mai ya miki haka? Ta ce, ni ya mara, wallahi sai na nuna mishi ni yar iska ce ta gaske. Hajiya Babba ya ce, mari o ni wai mai yasa ya mazan nan ba su da tausayi ne, su kama mata su yi ta duka? Habib ya ce, ai maza ba su da mutunci, sun maida mu kaman bayan su, in san tashi biyan buƙatar su sai ka ga yan banza sun zo. Hajiya Babba ya ce, ai ni sai yasa wallahi ni da maza sai nesa nesa, tunda ba sa tausaya mana kuma sun san mu mata rauni gare mu. Wayar Bariki ne yayi ƙara, dan dama bata canza sim ba. Buɗe jakarta ta yi ta ga Alhaji Madukin, ɗauka ta yi tare da sakin tsaki har wayan ya tsinke. Ya ƙara kira, ganin zai dame ta yasa ta saka wayan a silent. Hajiya Babba ta ce, kaga abu kala kala. Taɓa baki tare da faɗin, ki ɗauki wayan mana. Ta ce, ba zan ɗauka ba don wallahi sai na. Shigowar Haula ta yasa bata karasa abin da ta yi niyyar faɗa ba. Haula ta runguma Bariki ta yi tana faɗin, Bariki, ina kika je ne? Bariki ta ce, na yi tafiya ne. Bariki ta kalli Haula ta ce, gobe sati ko akwai rawan gwatsu. Haula ta tashi ta fara kaɗa duwawu. Habib ya ce, daɗin abun mu ma muna da shi. Haula ta saki dariya tare da tura duwawunta ta daidai wajen fuskar Habib ta girgiza, sannan ta ce, amma ba irin wannan ba. Jin ƙaran ihu kamar ana faɗa yasa suka fita da su duka da gudu don su ga mai ke faruwa. Wata karuwa ce ita da saurayinta suke faɗa, sai jibganta yake yana faɗin, don ubanki mai kika nema kika rasa, yar iska kawai, har ta ɗakin da kike zama ni nake biya, abincin da kike ci ni nake baki, amma sai ki je kina kula wasu maza. Zabga mata mari ya kuma yi yana faɗin, karuwar banza, karuwar hofi, ni na fi ƙarfin wulaƙanci. Bariki ce ta nufe shi tare da ture shi ta ɗaga yarinyar wacce ya mata jina-jina, amma duk da haka bakinta bai mutu ba, sai faɗi take, aure na kai ɗan iska, ai ba sadaki na ka biya ba, balle ka hana ni hulɗa da wasu mazan, shege ƙaramin ɗan iska, sai na ci uwar babanka. Zabura yayi zai kuma cafkota. Barik da tare shi tare da faɗin, haba malam, ai wannan ba girman ka ba ne kai ta dukan mace. Hajiya Babba ya zo yana faɗin, na shiga uku, an fasa aure na, wai yan mazan nan mai yasa kuke mana haka ne, ku kama muku yi ta jibga, kalli yadda ka fasa mata baki, ni wallahi ina takaicin halin maza. Jamil da Habib su ma suka ƙaraso suna faɗin, oh, sai ka ce ana yaƙin duniya. Habib ya ce, gaskiya malam baka kyauta ba, ka kama yar uwar mu mace kai ta jibga, sai ka ce ka samu gardin namiji irin ka, gaskiya mazan nan ba kwa mana adalci. Jamil ya taɓa baki tare da faɗin, Ai wannan wulakanci ne, wallahi maza kuna cin zarafin mu, haba dan Allah. Mutumin ganin sun mishi ca yasa ya fita tare da kallon yarinyar ya ce zan kama ki yar iska mai yaudariya. Ta ce kai ne dan iska shege dan zina. Hajiya Baba ta ce la na bani dama dan zina ne, oh kaga abu in baka mutu fa. Sheba suka saki tare da faɗin sawa, su duka suka haɗa duwawu suka buga. Bariki ta kalli yarinyar ta ce haba haba Kairat, mai yasa zaki biye mishi harki bari ya duke ki? Kairat ta ce haba Bariki, dan kawai ya ga wani yana ci na sai ya fara duka na, sai ka ce mijina, ai ba aure na yayi ba, ina da ikon duk wanda daga daman ya ci ni in yarda. Bariki ta ce haka ne haka ne Kairat, amma da baki biye mishi ba, jibe yanda ya ji miki ciwo. Kairat ta ce ai wallahi shi zai biya kuɗin magani. Habib ya ce oh kun ji Bariki, ya jibge ki sannan ki ce ya biya kuɗin magani. Wucewa Kairat ta yi tana faɗa ai dole ya biya don uwar shi. Haulat da ta gama waya ta zo ta ce ku ban labari mai ya haɗa su. Hajiya Babba ce sai ki je gidan rediyo a baki labari. Haulat ta ce kai kai dai ka sani. Ya ce dakata, waye kai? Haula ta ce wanda ya tsargu. Hajiya Babba ya ce cap durin uwa, wallahi zan miki rashin mutunci. Haula ta ce kai ma kanka dai. Hajiya Babba ya ce wallahi Haula kin fi kowa sanin halina, na fi yar iska iya iskanci. Ganin Hajiya Babba yayi zafi ya sa Haula ta ce haba ƙawata, wasa fa nake miki. Hajiya Babba ya ce ban so, gaskiya ban so, ta ya zaki dinga kai ni jinsin da ba nawa ba? Haula ta ce ba zan ƙara ba. Hajiya Babba gaban yana faɗin iskancin banza mai za a nuna min. Haula jan hannun Bariki ta yi suka yi gaba. Ta ce mu je ina da magana da ke. Washe gari Yarima Aliyu ne cikin shiri mota ya shiga don dawowa garin Kaduna. Fita suka yi daga cikin masarautar, suna fita sai ga Gimbiya Zinatu ta kira shi, ɗauka yayi ya ce hello. Ta ce Yarima ina hango ku kuka fita, dan Allah ka tsaya mu yi sallama. Ya ce ki yi haƙuri, in muka ƙarasa za mu yi waya, in na fito bana komawa. Babu yadda ta iya, dole haƙura ta yi. Yarima Aliyu sun kai garin Kaduna wajen ƙarfe 11 da wani abu na safe. Direct Maraban Jos suka nufa, inda suka shiga cikin anguwar ba su ƙarasa gidan ba. Yarima ya ga Habib yana tafiya yana rangwaɗa. Yarima ya ce ma direba ɗin shi tsaya da motar. Bayan direba ɗin Yarima ya tsaya, ya sa sauran motocin suka tsaya. Tunda suka shigo anguwar idan mutane ke kansu. Yarima ya nuna ma direba ɗin shi Habib, ya ce ka kira min shi. Direba ɗin ya fita tare da faɗin an gama ranka ya daɗe. To masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Yarima Aliyu dai ya ga Habib ya tura aje a kira shi, za mu ji yadda za ta kaya. Shin Habib zai gaya ma Yarima Aliyu wace ce Bariki? Duk da yadda za ta kaya, ku biyo mu a cikin shirin na namu na Ku Buɗe Kunnuwanku. Kar ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abubuwa daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.